Mala, a ƙarshe muna son ɗan ta'aliki kaɗan akan abin da yakan yana faruwa, kusan za a ce ba shi ne karon farko, musamman akan abin da ya faru a satin nan na ɗan China da ya je kashe wata matashiya akan cewa an yi masa alƙawalin zai aure ta.
Mm. Mm.
To sai ta bayyana cewa ita ta fasa auren, za ta auri wani ɗin. To daga cikin dai abubuwan da suke ake ji, ana cewa kusan ya ɗauki nauyinta, ya kashe kuɗi meye da sauransu.
Mm. Mm.
Yanzu mu abin da muke son a tunatar ma iyaye shine, idan wani ya zo ya ce ina son ‘yarka, a wani mataki ne ya kamata a ce an ba shi damar da zai iya kashe mata kuɗi ko kuma ya ɗauki ɗawainiyarta, don kar a je gaba idan abin bai yi ba a zo a samu matsala, a shiga cikin irin wannan matsaloli.
Mm. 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 Samu matsala. To kaga
Iyayen ne ko 'ya'yan ne ko kuma ma za a iya cewa hukumomi ne da ba sa shiga cikin irin wannan al'amari?
ba ni ban ga laifin hukuma cikin wannan ba.
Mm.
Laifin hukuma dai shine kawai kamar yadda yanzu wannan ya kashe, in hukumar za ta yi laifin kenan, kamar a ce yadda ya kashe yarinyar nan a ce hukuma ba ta ɗauki mataki ba, wannan ta yi laifi.
Mm. Mm. Na'am.
Amma bil haƙiƙa wannan alaƙa akwai laifin iyaye a ciki, akwai laifin iyaye don sakewa ne, an sake masa ne har ya kai ga haka.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ƙa'ida na aure, idan mutum yana son yarka da aure, ya zo ya nemi izini, ya ji akwai mashiga a wurin, an baka abin nan, an yi wani alkawari ko ba a yi wa ba.
Mm.
Don manzo sun ya ce wala khadu ba'dukum ala khadibati akhi, kada wani ya nema akan neman dan uwansa in an karkata za a bashi ko an bashi.
Ala khitbat ba'd.
To kaga wanzu ka zo ka fada, an zo an fada neman ta, ba a zai aka tambaya ba. Idan amfanin wannan shine in ka kayyade yarka kace duk wanda zai neme ta sai ya nemi izini.
Mm.
Idan ya zo ya nemi izini, in wanda ya cancanta ka bawa ne, kaga za ka yi bincike a kansa. In wanda ya cancanta ka bawa ne, sai ka ce bismillah in yarinya na so.
Mm.
In wanda bai cancanta ba ne, tun a nan za ka dakatar da shi, ko ka ce a ba yanzu za a auren ta ba, ko a sai ta gama maka, ka nemi wani abu wanda za ka fake da shi.
Mm. Wanda kuma ya kamata alaƙan daga nan a yanke.
To a yanke ta, ba maganan hira, babu wani abu.
Mm.
To amma yanzu mutum ne a ce kai ɗan Najeriya ko ɗan Kano, a ce wani ɗan China yana neman ƴarka, yana zuwa ya yi hira da ita, har ka sake irin wannan ba ka yi bincike a kansa ba har haka ya faru, akwai sakaci.
Mm.
Ai duk mutumin da zai iya kashe mace, kila da ka yi bincike a kansa da za ka gane ba mutumin kirki ba ne, ba za ka bashi ma ya zo wajen yarka ba.
Mm.
Wannan mutumin ko aurenta zai yi, ko musulmi ne zai aure ta, kasancewansa ba ɗan ƙasa ba ne, kasancewansa daga inda ya fito, to dole a tsaya a yi bincike a kansa.
Mm.
In ma za a bashi ya auren, a bashi ya aura. Amma haka kawai a ce mutumin da har a sai yana iya kisan kai, ka bashi yana shiga gidanka, ka ƙyale yana hira da yarka, har su yi wata alaƙan da wai ana tunanin ta ce ta fasa ba za ta aure shi ba ne, shi yasa ya yi mata wannan abun, kuma baka gano halin mutumin nan, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Ai ana duba addini. Abun da manzo sun ya ce za atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Malam mm. Khuluquhu fazawwiju. Mm.
Saboda haka idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, a wata riwaya wa amanata da amanansa, ya zo ya nemi yarku ku aura masa. In ko ba haka kuka yi ba, za a samu fitina. To sai menene in ba haka ba?
A nan malam ba mu ganin cewa akwai
In kuka ba wanda ba mutumin kirki ba, bai da addini, addininsa ba mai kyau ba, ɗabi'unsa ba masu kyau ba, kuka ce za ku ba shi yarku, to za a samu matsala.
ɗabi'u, akwai wadata da sauransu, za a huta.
To wadata ai, to kaga dama shine sababin ai, sababin shine son duniya.
Ya wataƙila kwaɗayin nan shine sababin abin. Mm.
Kila yana da kuɗi, yana da wadata, to saboda haka wadatan ne, kila akwai wasu hidima da yake yi, shi yasa ake son a bashi.
Mm.
Manzo sama kuma bai ce a duba wannan ba, faswa bi zati din, a duba addini ake duba da ɗabi'u, man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Mm.
So da haka za in ba ku yi ba, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, a wata ruwan arid za a samu fitina da barna.
Mm. Kabir. Mm.
Me barna? Shine zudda jinin ai, ke zudda jini.
Mm.
Fitina kuma zai iya zata ta fada cikin zina. Mutumin kirki ya zo ba a bashi ba, ana jiran wani daban, a je a fada zina ko a fada matsala, ko kuma mutumin banza ne ya zo a ce da shi za a yi, ko kuma ma yaudara ne, ba son sa ake yi ba, amma tun da yana ba da kuɗi za a yi ta tafiya haka, ana ta tatsansa, ana tatsansa, a ƙarshe sai a ce ba za a bashi ba.
Mm. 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 Sai a ce sa abin. Na ake yi ana cewa
Yanzu kaga yadda abin yake nunawa, kamar ai ana tare da shi ne, ana samun wata fa'ida, a ƙarshe sai aka ce ba za a yi da shi ba, shi kuma ya ce zai ɗauki hukunci a hannunsa.
duk da abubuwan da zai ba mu da tabbaci akan labaran da suke fito, ana cewa ya ɗauki nauyin karatunta a Uganda, Ya ɗauki ya saya mata mota, an ce gida dai ba mu da tabbaci akan wannan, amma dai a nan dai muna son a nuna irin illar da take cikin lokacin da mutum zai zo ya ce ina son yarka ba tare da an yi baiko an yi kuma ba, a bar shi haka kawai sakka ya ringa ɗaukan nauyinta abubuwa da dama, sai zuwa samu matsala a ƙarshe ya zo a samu.
Ta. To. To ƙwarai. Kaga bai yi ba. Bai yi ba. Sai a ƙarshe kuma a zo a sa wannan ba ma ɗan China ba ko ɗan Najeriya ko ɗan baffanta ne.
Kuma.
Misali a ce yana son ta, an bar shi ta hidimomi ta hidimomi, a ƙarshe kuma sai a ce ba za a bashi ba. Kaga dole za a samu fitina. A kan me za ka dinga karɓan dukiyar mutum? Yanzu wannan in ya tabbata haka ne, kaga akwai matsala. Sannan kuma yarinya nan ba yarinya ce karama ba, ba karamar yarinya ba ce.
Ta taɓa ma aure aka ce.
An ce ma ta taɓa aure. To ta ya za a yi haka ta faru? So ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su ɗauki mataki. A daina ɗaukan 'ya'yan nan kaman wasu hanyoyi ne na samun kuɗi. A samu mazaje wanda suke masu addini, masu ɗabi'u masu kyau, su dinga auren su.
To ma.
Idan mutum ya zo ko daga Makka ya zo, wallahi ya kamata ka yi bincike a kansa, ballantana daga China.
Ƙwarai.
Daga Makka dai kafin ya alaƙa da yarka ko ya ce zai auri yarka.
Ce na inda su Yajuju da Majuju za su fito.
Ha to China kan ai, amma ma ai China ba ƙasa ce ta musulmi ba, duk da yawan musulmin su suna da yawa.
Da ba su yarda da ma yan abun nan ne, ba su yarda da addinin ba asali.
To ka gani, to ka gani musulmi yanzu zai yi shugaban ƙasar China ne ko zai riƙe wani babban mukami? Duk da akwai musulmi, ai yawan su ne yasa ake ganin akwai musulmi da yawa a ciki ne. So wannan ya kamata iyaye su ɗauki mataki.
Tamar a nan wani lokaci su ma 'ya'yan kangararru ne lokacin da za a ce idan musamman in sun ga akwai inda za su samu dan matsi matsi su je su abin nan, wani lokaci abokan nasu da suke tare da su suke abin nan, in iyayen suka yi musu magana ba sa ji.
‘Ya'yan kuma kan ƙwarai. Ta ya kamata a musu tarbiyya tun farko, kar a nuna musu duniya.
Mm, mm, mm.
A musu tarbiyya, a sa musu dokoki tun tana karama, ta san akwai doka a kanta, ba a yadda ta tsaya da wani ba sai da izinin iyayenta.
Sai dai
Kar a sa mata son duniya a zuciyanta, bare har a je yawo a je nan.
ballantana a fita a je yawo ana abin nan.
Yanzu ba mamaki irin wannan wani ya zo daga wata ƙasa yana neman ta, yana yawo da ita kasuwanni, a je a yi sayayya nan, a je a yi nan, a yi nan.
Mm.
To duka a ƙarshe in an zo an ce ba za a bashi ba, abin da zai zo ya faru kenan.
Wani lokaci malam abun ba zai tsaya bai tsaya akan yani kashe kuɗi da sauransu ba, za ga abun yana kai ga taɓa ma mutunci, abun da bai kamata a ce ka gan shi ba tun da ba matarka ba ce, sai bayan an yi aure ya kamata ne, sai ga cewa duk irin wannan abubuwan suna faruwa, ko ya ga mutuncinta ita ta gana shi, kuma al'amari ya zo a ƙarshe babu, sai zamanto irin wannan abubuwan matsalolin da sai su yi ta faruwa.
Sosai sosai. To gaskiya ne. To yanzu ta ya za a yi a zo a ce har ya shiga har cikin gidan, ya je ya kashe ta a cikin gidansa, a cikin gidan, a ɗaki, har cikin gida kuma a ɗaki.
Mm. Mm.
Yaya kenan? Dama ya saba da gidan, ya saba da gidan.
Ya san ɗakunan da suke ciki.
Eh, ya sani, ya san ɗakunan, ba abin da bai sani ba. Ko ƙila dama yana shiga ɗakin suna hira da ita a ɗakin.
Mm.
To kaga duka wannan akwai sakaci, dole a gyara wannan.
Kai malam, a nan idan ya zama idan aka zo matakin da ya kamata a ce ko su suna ganin ci abin ba zai yi ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.